شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Amma maraya a sake ana nufin wanda ya rasa uba. Ka duba ga gani, kai ma kana da 'ya'ya, idan yau ba ka, ka kalli rayuwarsu ya za su kasance, kai wannan tunanin. To ba ta kasance a kanka ba, sai ta kasance a waninka. Sai gashi Allah ya ɗauki ran shi, wani ma an yi auren kenan ba bai ma ga ɗan ba, sai dai kawai muka ji labarin Allah ya karɓi ran shi. Sai bayan rasuwan shi sannan aka haifi ɗan, bai taɓa ganin uban shi ba. Idan yaro ya girma a gida, uba ya dawo da yamma, duk yara sun tafi, baba oyoyo, baba oyoyo, to shi wurin wa zai je? Ba wurin wanda zai je. Wato wannan abu ne da zai sa ka tunani akan cewa kai Allah ya bakka, kana ta hidima ga 'ya'yanka, wani kuma Allah bai bar shi ba. Don haka to wa zai ma 'ya'yan shi hidiman? Shine abin da ake so ka duba, kai tunani da kyau. Wannan abu duk mai imani yana buga mai zuciya, domin kai ma ta yi hakan ya faru da kai, kamar yadda Allah ya nuna mana a Qur'ani. To wal yatama allazina la kasiba lahum, ba su da wanda zai je ya aiki ya kawo musu, ba wanda zai dan kawo musu gurguru da yamma ya dawo kasuwa ko ya dawo aiki ya siyo musu sweet ko ya siyo musu lollipop ko ya siyo musu gashi nan dai ya kawo ya ba su, ba su da shi, la kasiba lahum. Wa laysa lahum quwwa yastaghnuna biha, ba su da ƙarfin da za su wadatu da haka, kuma ba su da wannan ƙarfin da za su iya wadatuwa da wannan. Cikin kowace mujtama akwai marayu, cikin kowace mujtama akwai marayu, ba su da wannan ƙarfin da za su iya wadatuwa da wannan. Ba wai ya mutu ne ya bar dukiya da yawa ba, wanda suna da kuɗi da yawa, suna ƙanana amma suna da gidaje, suna da motoci, kawai su girma ne a basu, dukiyar suna hannun wane yana juya, ba komai. Dama uban sai ya je ya nemo ya kawo musu, to ba shi yanzu. Yadda ka san tsuntsu je su samo ƴaƴan na ganin su sun zo su bubbuɗe baki, ai ta zuzzuba musu, haka suke rayuwa. To tsuntsun da ya tafi ya kawo musu a can ajali ya same shi, bai dawo ba. Suna zaune, za su buɗe bakin ya sa musu? Babu, suna nan zaune, ba su da dukiya da take isan su. Wa hadha min rahmatihi ta'ala bil ibadi, wannan umarni mu taimaka ma marayu na daga cikin rahmar Allah, domin shi ar-rahman ne mai yawan jin kai da tausayi. To yana daga cikin tausayin shi da yake da shi ga bayi, adala ala annahu ta'ala arham bihim min alwalidi bi waladihi, wanda wannan aya take nuna Allah ya fi tausayin bayi fiye da iyayen shi ma. Wannan haka yake, in ka nutsu da kyau zaka gane ya fi tausayin bayi fiye da iyayen. Shi yasa ya ce yanzu da ba iyayen, ku musulmi na aza muku dole ku je ku ba su, saboda Allah ya damu da su, ya damu da su, ya san abin tausayi ne, mabukata ne, a ba su, a ba su. Duk mai taimakon maraya Allah zai taimake shi kuma zai taimaki marayun shi shi ma. To da wannan Malam Sade yake cewa adala ala annahu ta'ala arhamu bihim min alwalidi biwaladihi, fallahu qad awsa al-ibad, Allah ya mabayi wasicci, wa farada alaihim fi amwalihim al-ihsana ila man fuqida aba'uhum. Yayi wasicci, ya umarni, ya farlanta a bada taimako, a kyautata ga duk waɗanda suka rasa ubanninsu. Inda makaranta zaka iya sa suka biya musu kuɗin makaranta ka yi, in ma kana da makarantar za ka iya ɗaukan su, ɗauke su daidai yadda ba za ka cutu ba, ɗauke su ka ba su ilimin nan. Duka wannan ka yi ne domin Allah ya biya ka, ba don wani abu ba. Da yin Allah yana so ya gwada ka ba, zai yi ka taimaka ma maraya, ka ba shi ilimi, kai kaza, amma idan ya girma kuma ya cutar da kai. Allah yana so ya gwada ka kenan. Kayi ne don Allah ko kayi ne dama domin adashi ya dawo maka? Idan kayi ne don ya dawo maka, niyyarka na da rauni. Kai domin Allah.
Kamar yadda muka ji, inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. To haka ake so. Na haka yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka da yatsun shi biyu, da ni da kafilil yatimani ko kafilil yatama, mai taimakon marayu, mai ɗaukan nauyin marayu a kafaɗin shi, ni da shi haka muke a aljanna, haka muke a aljanna. Don haka yana da kyau ɗaukan nauyin marayu, taimaka musu da abin da za ka iya. Wani lokaci sai ka ga mace da 'ya'ya biyu, ɗaya ma yana shan nono a kan titi, rana na bugun su, suna ta neman a taimaka musu. Inda tana da gata ba za ta yi haka ba. Yawanci sai a ce, a waɗannan fa almajiran suna da dukiya fa, wasu sun mutu ma ake sani. Karka damu da wannan. Don mutumin da zai iya tsayawa a cikin rana da ɗan shi ko ɗan wannan ɗa da yake zama a rana haka, to ai abin a taimaka ma ne. In za ka iya taimaka musu, ka yi gidan marayu domin ka samu natsuwa, ka cire su daga kan titi, ɗibe su, ajiye su gidan marayu, sa 'ya'yan makaranta, taimaka musu, ba su abinci. Duk wannan kanka kake ma, zai dawo maka ne. Ba za ka samu ba da izinin Allah wanda yake mai taimakon marayu in ya mutu ya yi shi su tozarta. Ba za ka samu wannan ba. Aljaza'u min jinsil amal, sakayya daga irin aikin da kai ne. In dai ka taimaka ma marayan wani, to kai ma za a taimaka ma marayan ka. Haka ka'idar take canji. To shine nan mala yake cewa walaysa lahum quwwatun yastaghnuna biha. Wa hadha min rahmatihi ta'ala bil ibadi adala ala annahu ta'ala arhamu bihim min al walid bi waladihi, fallahu qad awsa al ibad wa farada alaihim fi amwalihim al ihsana ila man fuqida aba'uhum liyasiru kaman lam yafqid walidayhi. Wato domin shi ma ya rayu kaman bai rasa uba ba, shi yasa ake so ka ba su wannan. Akwai wata rana a makaranta na ga yara ranar open day ana zuwa, iyaye na zuwa su ga aikin yaya, iyaye na zuwa su ga aikin da yayansu suka yi a makaranta. Wani uban shi ya rasu, maraya ne, ya rasu ba da daɗewa ba, hanya zai tafi Zariya, Allah ya karɓi ran shi, ya hatsarin mota ya rasu. Allah ya ji kanshi da rahama. Don haka duka aji an tafi, sai shi kaɗai da malami, ba wanda ya zo mai. Bayan da a irin wannan rana uban shi ke zuwa mai. To a tsammanin mu ƙannan uban ko dangin wani zai zo, amma ba wanda ya zo. To kaga wannan daban tausayi. Sai Allah ya bani wani tunani nan take, sai na je na ce, to ni ne ubanka a yau, ni ne na zo maka. Wannan abin bai mance da shi ba har yanzu. Yanzu ina jin wannan shekarar zai gama jami'a, amma wannan yana ga mutum yana ƙarami, yana firamare, bai mance da wannan abu ba. Ya zauna mai a zuci, saboda me? Ya samu taimako a lokacin da yake buƙata, ya samu uba lokacin da yake buƙata, ya samu kula lokacin da yake buƙata. Saboda abin da ban tausayi. Ni kuma wucewa kawai na zo sai na gan shi yana ta jira, ga lokacin tashi yayi, ya kamata a ce an gama, amma ba wanda ya zo mai. Wanda da kuma uban ne yake zuwa mai, jama'a yanzu bai nan. To maraya, kai tunanin yadda yake ji, kai kanka kai tunanin naka ƴaƴan misali, inda suriya wannan kujeran ya za su yi, kai kana lahira, kana kabari, su kuma ga sunan suna jiran ka zo, sun san baka nan ka tafi, ko ba wanda ya je musu, haka kawai suna ta zaune. Maraya abin ban tausayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana duk wanda ya shafi kanshi da tausayi, Allah madaukakin sarki zai gafarta mishi. Dan haka mu tausaya ma marayu, mu so su, mu kusance su, mu jawo su jika. In muna da ikon yin gidan marayu mu yi fa, mu yi, domin wani abu da na gani akwai daga hankali. Kai ka ce wasu addinai ne ke amfana da gidajen marayu banda musulmi. Saboda musulmi doka ce ba a tabannin ɗa, ba a tabannin ɗa. Tabannin ɗa shine kai adoptin ɗa ya zamo naka, ka zamar da shi naka bayan ba kai ne ka haife shi ba.
Ya riƙa ɗaukar sunanka. A musulunci ana tsara nasaba, suna daga cikin darurai da ake tsarewa, dole a tsara nasaba, waye uban wannan, waye uban wannan, ba a canza sunan uba. Amma ba laifi in kasa sunan kaka ko kasa sunan mahaifin kaka ko kakan kaka, duk dai dai su ne dai, wannan ba matsala. Amma ka fita daga layi ka koma wani layi shine laifi, wannan laifi ne mai tsanani. Yahudu ma ba su yarda da tabannin ɗa ba, musulmi ma ba mu yarda da tabannin ɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci ana tabanni, annabi yayi tabannin Zaid, Zaid bin Muhammad ake ce mai, tsohon bawa ne aka yanta shi saboda farin cikin abin da ya faru, sanannen tarihi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yau ku shaida ɗana ne, ya zamo ɗana. Amma daga baya aya ta sauka, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, an soke, yanzu babu wannan. Kai har ma matan shi zaman yaki zaman, auren yaki zama, da suka rabu Allah ya ce annabi ya aure ta. Wannan abu yana da nauyi, amma imani ya sa haka, ya aure ta haka. A taƙaice an hana mana tabannin da. To a gidajen marayu yau, ko in ce wasu daga ciki da suke ƙarƙashin waɗansu hukumomi na wasu wurare ko wasu ƙasashe, idan ka je a baka ‘ya'ya, sharuɗan da za a kawo maka ka sa hannu, musulmi ba zai iya ba. Saboda za a ce kai tabanni shi, ka rubuta wasiya yadda ‘ya'yanka za su gaje ka, haka shi ma zai gaje ka. Wasu haka suke. To kaga kamar ana cewa ne wasu addinai su kwashe amma ban da musulmi, saboda musulmi ba zai yarda da wannan ba. Kuma sunanka kuma komai naka, wannan shari'a bata yadda ba don a tsara nasaba. Sai dai kawai ka ce mai wani bin Abdullah in baka san uban shi ba. Sheikh bin Baz ya ce ko ka ce bin Abdullah ko bin Muhammad, haka sai ka bar shi haka. Kada ka mance, wato musulunci ba wai yana kyaman shi ba ne, yana son shi, shi yasa ya ce ɗauke shi ka kula da shi. Amma kuma nasaba dole ne a tsare ta, saboda yanzu kaga in ka ɗauko shi yana da ikon auren ƴaƴanka, ƴaƴanka ma na da ikon auren shi, sai in an shayar da su tare ne. Amma ba shayar da su tare ba akwai iko. To in ka iya ɗauko shi ka keɓe shi gefe daban, ko kuma tare da ƴaƴa maza babu cakuɗe ɗaya da mata, fa ni'ima. To amma malamai suka ce ko da girman shi zai iya shan nonon uwa matanka ta zama uwar shi. Wasu suka ce a'a, banda wanda ya girma. Aisha da sauran matan Annabi sallama sun yi saɓani a wannan hukunci tsakaninsu. Wannan suka ce a'a, Aisha ta ce ko ya girma. Wannan suka ce a'a, eh annabi yayi haka, amma ga wancan mutumin kawai ne ya shafa, bai shafi sauran ba. Aisha kuma ta ce ya shafa, su kuma sauran suka nuna a'a, sai in ka sha ne kana ƙarami. Sai yasa malamai suka saba a wannan hukuncin. Amma Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim na karfafan haka, cewa zai yi mana koda ya girma mana, tunda annabi ya taba yi, buƙata ce ta taso, yayin buƙata ta taso shike ya zai sha. Nan ma Nawawi da sauran malamai suka tattauna, za a matsa mai a kofi ne a bashi koko zai sa baki ne? Nan ma suka tattauna a kai, suka ce a lokacin ba muharrama shi bace, ba uwar shi bace, bai da daman ganin ta nan. Wasu suka ce dai a matsa mai a kofi ya sha a wannan lokacin, sai bayan in ya sha wannan da wannan niyyan to shikenan. Kwankwada nawa? Nan ma suka tattauna, wasu suka ce sai ya kai ya kwankwada sau uku, wasu suka ce sai ya sha shan koshi to ta zama uwar shi, sai ya tsaya a matsayin ɗa. Yanzu dai 'ya'yan za su kasance da shi da su duka tare su, ba aure a tsakaninsu, domin uwarsu ɗaya, uwa ta shayarwa, wannan uwa ta haihuwa. Wato bi ma'ana dai akwai hukunce-hukunce da suka shafi wannan in buƙatar hakan ta taso. Amma damuwarmu musulmi ba su son ɗauka cika ɗan shege ne bala'i ne, in ka kawo ɗan shege gidanka bala'i ne ka kawo. Wannan ko alama wannan maganar ba daidai ba ce. In an ce an yadda da baka sani ba, amma dai bisa tsammani dai kila dan shegen nan, amma dai baka da tabbaci. Ko da kana da tabbaci, shi bai da zunubi komai.
Bai da laifin komai. Wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wata rai ba ta shafan wata. Laifin na uban ne da uwar, ba ma uban da uwar ba, na mazinatan ne can. Laifin na mazinatan ne can, amma ba na shi ba ne. Shi ya zo duniya gaban kowa. Idan ka ba shi tarbiyya, kai komai zai zamo lafiya, zai zamo limami, zai zamo malami, zai zamo komai musulmi yadda komai ake yi. Ba wani laifi a ciki, ba wani laifi a cikin kai ka riƙe shi a gidanka, ka ba shi tarbiyya, ka riƙe shi ya girma a gidanka, ba ƙaramin lada kake samu ba, kiyasin ka kiyasin wanda ya taimaki maraya. Ko da an san uwar, ko da an san uban, amma ba ta hanyar aure ba ne. Don haka ba sa so su ajiye. Sai shaidan ya ce bayan wancan laifin da kuka yi, to ku kashe shi kuma. Laifi na biyu kuma a kashe shi. Bayan wancan laifin kuma a ce a kashe. Laifi biyu, ga laifin zina, ga laifin kisa. To ina ma da su tsaya a ɗaya. Laifin zina ya riga ya gudana, to a tsaya a kula da ɗan, a tsaya a kula da ɗan. In kai haka Allah zai baka aljanna ranar alkiyama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya ga shaidan ya ce kuma ku ki shi, har shi da kanshi ma ya kashe kanshi. In ya girma ya gane tarihin shi, ya ga ana kyaman shi, ko mace ce ko namiji, duk su kashe kanshi. Kuma ba laifi dan namiji ya aure ta, ba za a ce ka je ka auro yan shegiya ba. A'a, ta zamo ta ita akan kanta, ba laifi ta ba. Dole ne a karɓe su cikin al'umma, a ba su kulan da ya dace, domin in ba haka ba sai a taimaki shaidan a kansu su da kuma shiga duniya, ta ce yadda uwarta ta yi haka za ta yi, ita ma shegun za ta yi ta haifa, ba kowa ya kita ba, shikenan sai ta zamo 'yar gagara. To Allah ya tsare. Bari mu samu gurin tsayawa. Wannan marayu kenan, Allah madaukakin sarki yana tausayin su fiye da yadda iyaye ke tausayin su, shi yasa ma ya ce to ya farlanta ma bayi fa a kula da su fa, su ma su kasance kamar wanda bai rasa iyayen shi ba. Wali annal jaza' min jinsil amal, malan ya kawo ka'idan nan domin sakayya na daga irin aikin da kai. Sai ya ce fa man rahima yatima ghayrahu, duk wanda ya taimaka ya ji tausayin marayan wani shi, rahima yatiman, shi ma za a tausaya ma nashi maraya. Haka abin yake, yadda kai haka za a yi maka. Wal masakin, haka nan ma masakin wanda suke mabukata, wa humul ladina askanatuhumul haja, su ne wanda buƙata ta kama su, buƙata ga su da matukan buƙata mai tsanani, suna buƙatar gida wurin zama babu, sai dai su je ƙarƙashin gada ko su je ƙarƙashin bishiya ko su je su dan sa wata leda su dan huta. Suna buƙatar wurin zama babu, suna buƙatar abinci babu, suna buƙatar tufafi babu, waɗannan abubuwan rayuwa na dole guda uku babu, suna buƙata. To su ma a taimaka musu a duk inda aka same su, ko da ba marayu ba ne, ko da uba da uwa da ƴaƴan ne duka, taimaka musu. Wa azallahumul faqr, talauci ya kaskantar da su, ya wahalar da su, babu ba hanyar samu, ga ƙaruwa nauyi ke yi, ga matar da ciki, ko ga wani sauƙi a ce aiki za a yi, su je su kawo kuɗi, ba su ma samu na abinci ba, ballantana na aiki. To irin waɗannan buƙatar su a bayyana take, sai a taimaka musu. Falahum haqqun 'alal aghniya, waɗannan haƙƙi ne akan mawadatan cikin al'umma su taimaka musu, dole ne, haƙƙi ne, an baka kuɗin kuma an ce ga yadda za ka yi da su. Bima yadfa'u maskanatuhum, na abin da zai tunkuɗe maskanatuhum, wato wannan matukan buƙatar da suke ciki, aw yukaffifuha, ko ya sassauta, ya tunkuɗe ko ya sassauta, ya rage musu raɗaɗin wahala da talaucin da suke ciki, bima yaqdiruna alaihi, gwargwadon abin da yake da iko a kai, wa bima yatayassaru, da kuma abin da ya sawwaka. Sai mu tashi wa bin sabil, da taimaka.